In kullu nafsin lamma alaiha hafiz. Kowace rai, kowace rai akwai wadda aka wakilta ya kiyaye wannan ran ta hanyar ba ta tsaro da kariya da kuma kiyaye abin da wannan rai take aikatawa. Kowa yana da waɗannan mala'iku da suke rubuta ayyukansa. Kowa yana da mala'ikun da suke rubuta ayyukansa. Kowa yana da mala'ikun da suke rubuta ayyukansa. Aikin da Allah ya ba su kenan, su zo mishi da abin da kai da abin da ka ci, furucinka da aikinka. In kullu nafsin lamma alaiha hafiz. Allah ya rantse ya ce kowace rai akwai mai lura da ita, akwai mai kiyaye abin da take gudanarwa. Kowa Allah ya sanya mishi waɗannan mala'iku su kula. In kullu nafsin lamma alaiha hafiz. Shi yasa mafi girman abin da yana daga cikin mafiya girman abin da ɗan adam zai gani ya ɗaga mishi hankali ranar alkiyama shine ayyukan da ya aikata ya gansu a rubuce. Ya gansu a rubuce. Ba wai shaidu su je su ba da shaida ba kawai, ya gansu a rubuce. Wa wudi alkitab fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi.
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Lokacin da aka bijirar wa mujrimi, mujrimai masu laifi, takaddun ayyukansu, zai tsaya ya kalla. Akwai ɓangaren da a hasahullahu wa nasu, shi ya manta da wannan abun amma yana rubuce. Ka tuna yanzu abubuwan da suka faru da kai lokacin kana secondary school da yawa ka manta, wallahi duk suna rubuce. Yaran da ka ci zalinsu, wadda ka ƙwace wa sabulunsa, wadda ka sa shi tsallen kwado bisa zalunci, duk abin da ka yi, Allah ya ce a hasahullahu wa nasu, Allah ya kiyaye abin, Allah ya ce su kuma sun manta. To lokacin da zai ga abin da ke cikin littafin sai ce ya wailata na mali hadar kitab, kai canmu me ke ga wannan littafi? Ma'ana wannan wani irin littafi ne, la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha, bai bar ƙarami da babban laifi ba face duka ya zo da su daki-daki. Wa wajadu ma amilu hadira, Allah ce da su samu abin da suka aikata a halarce. Wala yazlimu rabbuka ahada, Allah bai zaluntar kowa. To wannan wa'azi ne gabawa ya san duk abin da yake yi, wannan abin ana kiyaye shi, ana rubuce shi. Ya sani kuma Allah ya mai ni'ima, ya mai falala ta hanyar bashi kariya daga abubuwa daban-daban. Idan ba don horewan Allah ba, kana ganin mutum ya isa ya je ya tasa bujimi a gaba ya ce zai kai shi kwata? Ka kalle shi da kyau, ka ga sa'an a sa shi a gaba a kai shi kwata ne. Horewa ne na Allah. Yaro ƙarami guda ɗaya sai ya kaɗa guda 100 ya tafi da su. Allah ya nuna maka ya maka, ya maka. Abubuwa da yawa da suka shafi rayuwarka horewa ne na Allah, da barbarunka ba za su iya sarrafa maka waɗannan abubuwan ba. In kullu nafsin lamma alaiha hafiz, sai Allah ya ce
فلينظر الإنسان مما خلق، خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر.
Allah ya ce falyanzuril insanu, falyanzuril insanu mimma khuliqa. Allah ya ce dan adam yayi nazari daga me aka halicce shi, ya zauna yayi nazari ya ga abin da aka halicce shi da shi. Khuliqa mimma in dafiqi. Allah ya ce an halicci ɗan adam ne daga wani ruwa mai tunkuɗan juna zuwa mahaifa, shine ruwan maniyi. Ya min baini sulbi wa tara'ib, wadda yake fitowa daga ƙashin bayan ɗan adam da ƙasusuwan ƙirjinsa. Waɗansu malamai suka ce ta nan yake gangarowa kafin ya sauka. Jama'a mun fahimta? Allah ce ɗan adam yayi nazari, yayi nazari kan abin da aka halicce shi da shi. Ka zauna ka yi nazari akan shi mani wadda da shi ne aka sarrafa aka halicce ka. Allah ce ka yi nazari a kai. Ba ana so a ja hankalinka zuwa ga ikon Allah ba, a ja hankalinka zuwa ga abin da zai nuna maka allantakan Allah, ya nuna maka Allah shi kaɗai ya cancanta a kaɗaita shi da bauta. Falyanzuril insanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq. Allah ya ce an halicci ɗan adam ne daga mani. Shi ba daga dutse aka yi ɗan adam ba, ba da ice aka yi ɗan adam ba, ba da wani ma'adini aka yi ɗan adam ba. Allah ce da maniyi aka halicci ɗan adam. Wurare da yawa a cikin Alƙur'ani Allah kan ba da wannan asamin wa bayi. Wato in kana so ka fahimci addininka, ka natsu da addininka, ka samu ƙarfin gwiwa wajen bauta ma Allah shi kaɗai ba abokin tarayya, ka dinga bibiyan Alƙur'ani da ma'anoninsa, ka dinga nazari, shine tadabburi game da maganganun da Allah ya yi na shiryas da kai a cikin Alƙur'ani. A suratul Waqi'a ya ce afara aitum matumnun?
أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟
Allah ya ce afara'aitum ma tumnun. Allah ya ce ku bar labari game da maniyi da kuke zuba shi a cikin mahaifa. Allah ya ce ku tsaya ku kalle shi ku yi nazari a kansa. A antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun. Allah ya ce ku kuke kirkirarsa. Allah ya ce ko mu muka halicce shi. Allah ya ce ku zauna ku yi nazari. Haka za ka ga mutum mawadaci mai komai da ake buƙata a rayuwar duniya yana da shi, sai ya haifi ɗansa mummuna mai katon kai, saboda bayi bai isa ya yi ɗan irin yadda yake so ba. Jama'a mun fahimta? Haka Allah ya ga dama ya halicce shi da katon kansa, to katon kan ma aya ne da wa'azi ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi doka akan zagin halittar Allah. Laifi ne, sabon Allah ne a ce kafan wane kamar muciya. Galibi iyaye mata suna wannan zage-zagen. Ba a zagin halittar Allah. Annabi ya ce zagin yakan koma zuwa ga Allah. Domin in kaga bai yi ba, to ai ba shi yayi kansa ba, shi ma kan haka ya gani. To kowa yadda ka ganshin nan, duk matsayin mahaifinsa, duk matsayin mahaifansa, haka kawai suka gan shi. Allah ce saboda ni ne nake halittar maniyin. Allah ce ba ku ba, inda ku ne to ai kowa sai ya je a mishi product ɗinsa na musamman.